Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A yau muna 3 ga watan 10, October 2024. Insha Allah za mu ci gaba da trading ɗinmu na engulfing zone strategy. Eh, za mu ci gaba da trading ɗinmu na engulfing zone. So bari mu je cikin kasuwa mu gani, mu samu mu trading ɗinmu ɗaya mu tashi. Eh. Kwana biyu ma ba mu samu mu yi trading ba saboda busy, gaskiya mun ɗan yi busy ne. To ka san kuma shi trading yana buƙatar natsuwa gaskiya. Duk lokacin da ka kasance ka yi busy, to ka haƙura ma da trading zai fi maka. Eh, ka haƙura ma da trading zai fi. Saboda in ka ce za ka yi forcing kanka ka yi trading, to za ka iya samun matsala. Eh. So insha Allahu za mu je trading ɗaya ne, mu kun san baya wuce ɗaya. Eh, baya wuce ɗaya. Kun san kasuwar kuma tana buƙatar haƙuri. Eh, ko ka shigo sai ka yi haƙuri, ka samu opportunity da kake ganin ka yarda da shi sannan za ka shiga. Ba wai kana shigowa ba kawai za ka daddanna. A'a. Sai ka samu opportunity. Yes. Nan mun tafi da bias. Eh, definitely. Insha Allahu zai bamu riba. Saboda in muka duba major trend ɗinmu uptrend ne. Eh, sannan kuma market ya muna weak candle a nan. Ya yi muna touching zone sai muka ga ya fusga da ƙarfi. Eh. So insha Allah bari mu jira mu gani. Sannan ka duba yanayin wannan formation na Bollinger, za ka ga cewa market yana so ya koma strong uptrend, duk da dai market ya daɗe yana trending. Eh, amma wannan fusgan da ya yi insha Allah zai bamu riba. Eh, running candle kenan alaji. In ka san running candle baka da matsala. Eh, yadda ya fusga ɗin nan, yana zuwa nan daidai wannan wick ɗin ya coka, ya wani fusga, sannan kuma da wannan fusga biyu ya yi. So ka san cewa dole market zai juya, duk da OTC ce fa. Eh, duk da OTC ce. Sannan ka san idan ka samu wick candle a zone, market ya yi gap up, ka samu wick candle. So dan OTC ne, in a ce kamar normal market ne, gaskiya ne ya kamata a ce ma strong candle za a samu. Saboda in ka duba strong uptrend ne, duk da market ya daɗe, amma in ka duba ai za ka ga nan ya yi ranging. Eh, market ya yi ranging, so yana so ya koma uptrend ne kuma. Eh, amma ka ga kamar ga nan kuma still yana so ya ƙasa. Sannan duka EMA, price ɗinmu yana above 20 EMA. So kaga running candle yana da matuƙar amfani. So kaga mun trading ɗinmu guda ɗaya. Eh, mun tashi insha Allah. So na gode, sai anjima. Amma a 'yan uwa ɗalibai, don Allah ina so duk lokacin da na yi trading, idan an ga mun wani kuskure, a taya ni da me yake da suna, a ringa ɗan nuna mun kuskure na don Allah. Saboda kun san dukkan mu dai koyo muke yi. Eh, dukkan mu koyo muke yi. So don Allah a ci gaba da ba mu shawarwari kamar yadda aka saba. Eh, still kaga market yana so ya zo ya pull back ko ka duba EMA wannan Bollinger zai nuna maka cewa uptrend kake. Eh, uptrend ne kake. So a strong trend dama in ka samu rejection, nan na riga na zo kamar lokacin die minute ne, ban ga yanayin candle ɗin ba. Kaga ba zai yiwu in shiga ba duk da mun samu touching a zone.
Eh. So wannan kasuwa gaskiya tana buƙatar haƙuri kamar yadda na gaya muku. Haƙuri, ka jira lokaci, ka jira a opportunity da ka ce. Saboda in ka ce kowane opportunity ka zo kasuwan nan za ka yi, tsakani da Allah ba za ka fahimci komai ba. Za ka daɗe, za ka san ilimin abun, amma fahimtar abun yadda za ka je ka yi implementing nashi a kasuwa ne zai yi wahala. Saboda yau da gobe, yau da gobe kana yi, dole wata rana za ka je ka gane meye ne kuskurenka. Dole wata rana za ka gane meye kuskurenka. Amma in ka ce kowane trading ka zo yi za ka yi, kowane trading ka zo yi, kafin ka yi mastering ɗinsu, ban ce ba zai yiwu ba, amma wallahi za ka sha wahala kafin ka yi mastering. Eh, za ka sha wahala. So yanzu ga shi nan dai na yi trading ɗina guda ɗaya. In sha Allahu na tashi kuma sai in Allah ya kai mu gobe.